Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amina Muhammad Awwal daga Madrasatu Abi Hurairah Karu Abuja. Wannan ita ce Alƙira'atul Musawwara, littafi na koyon haɗa baƙi da kuma Larabci. Ina so ku kasance da ni domin amfanar juna baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wannan shafi ne wanda ake koyar da ɗalibai littattafan Islamiyya. Insha Allahu za ku amfana da wannan littafin sosai. Allah ya sa mu dace. A cikin wannan littafin, darussa sun fara zuwa ne daga cikin shafi na 3. Kamar yadda kuke gani, wannan haruffan alif ne zuwa ya'u. Ina fatan ba sai mun ɓata lokaci ba a cikin wannan shafin. Shafi na 4 yake cewa zahafa, wato yayi rarrafe. Haka ake haɗawa kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuka gani, zayin ba a haɗa shi da ha'un ba, saboda shi zayin yana ɗaya daga cikin haruffa guda 6 waɗanda ba a haɗa su da wata harafi a gaba ko da sun zo kalma ɗaya ne. Haruffan da ba a haɗa su da wasu haruffa a gaba su ne alifun, dalun, zalun, ra'un, zayun da kuma wawun. Shafi na 5 kuma ya ce waƙafa, wato ya tsaya. Yanda ake haɗawa shine kamar yadda kuke gani a screen. Shafi na 6 yake cewa baƙaratun saniya, timsahun kada, sa'alabun dila. Shafi na 7 yake cewa nabata, wato ya tsiro. Haka ake haɗa shi kamar yadda kuka gani a screen. Wasaba, wato ya yi kwanton ɓauna. Haka ake haɗa shi kamar yadda kuke gani a screen. Wazana, ya auna. Haka ake haɗa shi kamar yadda kuke gani a screen. Nasara, ya watsa. Kamar yadda kuke gani haka ake haɗa shi shima. Darasa, ya yi karatu. Haka ake haɗa shi kamar yadda kuke gani. To, ‘yan uwana ɗalibai, da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na wannan satin. Ina fata kuna fahimta na. Wassalam.